Muradina yake jin daɗin duniya. A gare ta muradina yake jin daɗin duniya.
Ke ce muradina, yau kina cikin raina, ke ce burina.
Muradina, muradina.
Kai, ko shi rabon mu je.
Wannan sauƙi, wannan A da sauƙi.
Ba kwa gani ne ku? Ke ce muradi.
Na gano makiyayi mai
Dan Allah wannan dariya ta isa haka, haba. Dan Allah wannan dariya ta isa haka. Daga cikin makaranta?
Ai dole ne mu yi dariya saboda mutumin nan abin dariya ne. Yana fara ganin 'yan mata ya fara kwarkwasa su.
Ai mun yi maganin sa, mu ma mun nuna masa mu mayayyu ne yanzu.
Ba ku ji amsar da na basa ba? Na ce masa ai 'yan matan karkara mu ma yanzu kamar na birni muke. To me suka fi mu?
A'a, duk wata kwalliya da macen birni za ta yi, ina ganin mu ma muna yi.
Daman karatu ne ke sanya wayewa. To yanzu mun yi, kuma muna kan yi. Sai me?
Wai tsaya, tsaya, tsaya. Wancan mutumin me yasa kullum sai ya zo nan gurin ya tsaya sai ka ce wani mai gadi?
Ashe kuma kuna lura da shi kenan. To kalle shi da kyau. Ba ma'ana hanyar makaranta kaɗai ba, har hanyar kasuwa ma ina gamuwa da shi.
Wallahi kawai mu yi maganin sa.
Ta yaya za mu yi maganin sa?
Tunda dukkan mu 'yan mata biyar ne a nan wurin, me zai hana mu je mu same shi? Ya zaɓi ɗaya daga cikin mu. Kun ga shi kenan mun samu hanyar da za mu bi mu ringa tatsarsa.
'Yan mata guda biyar suna tutiya su 'yan makaranta ne na gaba da sakandare. Amma gashi sun zo suna tattauna akan namiji ƙwaya ɗaya. To yanzu don Allah ku gaya mu ina ajin naku yake? To babu ni a ciki.
Allah Kuma wallahi kun ga haka ne.
Kada aji na ya zube.
Ku zo mu tafi. Kar ya lura muna kallon tunanin da shi muke.
Dan Allah mai
Azanci na furci na so daban yake, ina ma kawai a ce mafarki nake, gaɓoɓi na zuci.
Allah ya ne?
A'a. Abokina.
Ya kai.
Da kai na haka?
Can dai inda na saba tsayuwa domin ganin muradina.
Kai. Tumina baka gajiya. Ban taɓa ganin soyayya irin taka ba. Baka gajiya kuma baka fashi.
A'a, ai maganan gajiya babu shi. Kamar yadda bana gajiya da ci da sha, to haka bana gajiya da ganinta.
To me yasa ba za ka fito fili ka gaya mata kana son ta ba?
Kai, ina. Ai wannan wani salo ne na daban. Kafin ka isar da saƙo to kana buƙatar ɗan aiki. Ai sai dai ta ji a jikinta. Ka fahimta?
Na gane.
Kuma ita yarinyar ai da garinta ai ba wai irin 'yan matan nan ba ne da zaka tafi musu kai tsaye. A'a, dole ne sai ka ɗan
Kai! To yanzu ya za a yi?
Ai ina gaya ma buga babur ɗin nan.
Wai mu ce?
Kawai buga.
To in ne ma fatan samun nasara.
Je.
A fafa tura za ka yi ba.
Ah.
Ka aje a waɗo ko?
Sabir ya yi matuƙar damuwa da ke.
Amma Salmansa da Nafisa ba su fuskanci saboda ke yake tsayuwa.
Na sani.
Amma me yasa ba ki karɓi sayinsa ba? Me yasa ba ki karɓi sayinsa ba?
Da sauran lokaci. Idan na yi so na sallama mishi ta yi, ba zai ɗau abin da muhimmanci ba. So nake suna ɗan more shi kaɗan tukunna.
Kada garin jan aji kwaɗo ya miki ƙafa.
Ai kafan kwaɗon akwai da baibayi a cikinsa. Sai an kwance.
Ni ma na ga tsaron, amma ki a hankali. Kada garin zafin ɗauri ya zo yana wutsul-wutsul ya dawo ya ɗame ya shaƙe miki. Kawu fa yana kallon.
Bara in sha ba e ruwa.
Zo min da shi. Kin ji?
Muradina fushin zance ruwan soya kwaranya ruhina.
Me yake damun ka, Sabi? Ka zauna kake ta tunani. Ka san fa yana da matsala. In wani abu ne yake damun ka, me yasa ba za ka yi addu'a ba?
Ai idan ina da wata matsala Umma, ke ba wacce zan ɓoye ba ne, ba ni da wacce ta fi ki ai.
Babu. To amma ai dole ne uwa ta gane halin da ɗanta yake ciki. In har yana cikin damuwa, dole ne ita ce mai bashi magani da gudunmawar da ta dace da shi. Gaya min me yake damun ka?
To, dama ba wani magana ba ne Umma. Dama 'yan matan nan ne na gidan kawu. To ita Hassana. To.
To zancen kenan?
Wai me yasa kullum yake zuwa wannan wurin yake tsayawa sai ya ga tafiyar mu ko dawowar mu?
Dole yana da dalili. To amma kuma me yasa ke kika damu da hakan da yake ciki?
Dan na yi tambaya na yi laifi kenan? Ai ni bai kamata ki ga laifina ba, laifin sai kamata ki gani.
A'a, ba laifinki nake gani ba. Amma ina so in san abin da ke cikin zuciyarki game da shi. Yau kwanan mu 2 ba mu je makaranta ba, amma kuma duk kin bikin damu da shi.
Yanzu kawai ni dai abin da nake da buƙata yanzu shine ina son a bashi ladan tsayuwarsa.
A dai wanke sa kike nufi? To babu abin da zaki samu game da shi. Mai waina ita ce mahaifiyarsa, kuma mahaifinsa ya rasu.
Tsohon tunani kenan. Sabon da yake tashi a cikin zuciyata shine ta yaya za a yi in sa shi a cikin zuciyata, saboda yana da kamalar haka. Ke ya kika gani?
Yana tsayuwa ne a bakin hanyar mu ta zuwa makaranta, kuma ba ke kaɗai ba ce ba, muna da yawa. Idan kuma ba ke ce zaɓinsa ba fa.
Me yasa baki tunanin da ke yake ba? Hassana da Ummi su ma me yasa ba su yi tunanin da su yake ba?
A'a, kar ki sani a ciki, domin ban sa aka ba.
Saboda kin san ba da ke yake ba, amma ni alamu sun nuna cewa da ni yake. Saboda duk cikinmu dole mace ɗaya zai ɗauka. Ni kuma kin ga yanzu dama zan bashi.
Kin san kuwa haɗin naku zai yi daidai.
Dan Allah, ke ma ashe kin gani. Kin gani ni zan wuce.
To shikenan sai an jima. Ni na koma gida.
A gare ta muradina yake jin daɗin duniya na gaza ganewa furcin so ashe da wuya yake muradina. Muradina.
Dakata dan Allah malam. Kuma ba za ka iya ganin mace ba ne ka rabu da ita ba? Kana bi na hanyar makaranta, kana bi na hanyar gida, kana bi na hanyar kasuwa, wai me yasa?
Ba abu ne mai sauƙin rabu da ke ba. Kada kuma ki ga laifina duk abin da na aikata. Ba laifina ba ne, zuciyata ita take sa ni. Ki ba ki ga yadda kike ba ne? Ai da ba ki kai ba, babu yadda za a yi ma an kula ki.
To ya isa haka, wannan bibiyar da kake min ya isa.
Ki haƙuri ki bani dama. Baki san yadda nake ɗawainiya da ke ba ne a zuciya.
To malam, ba zan iya ba, ko ana dole?
Akai madadin aiki. Zuciya tana mini albishiri, zan samu muradina. Dole kanwar naki ba buƙatar sauƙi. Muradina.
Kuma, Allah.
Ausar, ɗazu kuwa an zo neman ka baka nan. Kuma wata takarda ce dai aka kawo. Amma tana nan na ɗora ta wajen fulu.
Wa ya kawo takardar?
Ban san su ba, yaro da aka turo. Ka ganta ko?
A kasuwa za ka samu kayan siyarwa iri-iri, a tulu kuma a ajiyar ruwa kawai ake. Amma wanda ka gan shi da fatanya to gona za shi. Me yasa kullum sai ka tsaya a hanyar makarantarmu? Lallai alamunka suna nuna tayin soyayyarka. To ni na sallama maka. Tukuici na shine kawai ka kira layi wayar da ka gani a rubuce, za ka ji ƙarin bayani.
Muradina fushin zance ruwan soya kwaranya ruhina.
A faɗuwa ta zo daidai da zama.
To ai abin dubawan shine ban san wacce bace daga cikinsu. Saboda dai ina tunanin ba ita waccan bace. Saboda kaga irin yadda ta hantare ni da na tare ta a hanyar kasuwa. Shine ina komawa gida na tarar da wannan wasiƙa jiya kenan.
Eh to. Wannan kuma shine abin tunanin. To amma kuma tunda akwai lambar waya a jiki, ai yanzu gaddama za ta rabu. Ka kira mu ji wace ce mana.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sunana Sabir. Na karanta wasiƙarki.
Kai, amma fa na yi matuƙar farin ciki, saboda na san kai ma za ka yi farin ciki. Wataƙila ma za ka ce faɗuwa ce ta zo daidai da zama, saboda yana da kyau ka so mutum a daidai lokacin da ya ji shi ma yana son ka.
E, gaskiya na ji daɗi. Sai dai na kasa tantancewa wacce ce daga cikinku ta turo da saƙon.
Me yasa kake wannan tunanin? Ka ƙaddara a ranka cewa wacce kake tsayawa domin ita, ita ce Rumaisa. Dukkaninmu mata ne, muna sanye da kallabi, mayafi. Domin zubin da Allah ya mun ya sha bamban da sauran. Ina fatan ka gane me nake nufi.
In gaskiya na ji daɗi. Sai dai me kike tunanin zai faru daga gare ni? Nutsuwa? Farin ciki ko ɗimuwa? E, lallai dole ne na yi wani shiri a kanki. Kada ki damu, zan sake kiranki.
To shikenan, na gode sosai, sai na ji ka.
Ya aka yi?
Amma abin da nake gaya maka kenan. Ba Hassana ba ce, Rumaisa ce.
Kai. Kaga, kada ka bawa kanka aiki. Ka gaya mata kawai ba don ita kake tsayawa ba.
Kai, mata masifar kishi ne da su. Zan amsa ma Rumaisa saboda tarko.
To me kake nufi?
Abin nufi? Already ita Hassana ta san cewa ita nake so. Saboda ai ba a hanyar makaranta kaɗai nake tare ta ba. Amma me yasa ta dakatar da ni? To zan yi amfani da wannan daman in karkace gurin Rumaisa, na san abin zai dame ta. Ka san kakan iya amfani da wani domin ka cimma wata manufarka. Hakan ba laifi ba ne.
To amma fa ka sani, akwai lauje cikin naɗi.
Ni zan yi maganin shi, ba zai cutar ba.
Kada abin da na masa hanyar kasuwa ne jiya, shi yasa ya bai fito ba. Ƴar uwa, ya dai? Kun ga yau abin mamaki. Sabir bai fito ba, ko lafiya?
To ita ungulu ai ba ta jewar banza. In ta riga ta ɗauka, jewar me za ta yi?
Me kike nufi kenan?
Yanzu dai duk ku tsaya, ba wannan ba.
Saboda na fahimci duk tsayuwan nan da Sabir yake a nan da ni yake tsayuwa. Kuma tunin na tura mishi da saƙon amincewa, saboda haka ba za ku sake ganin shi a nan ba. Idan yana son ya yi hira da ni, sai je ya same ni a gida mai.
Allah da gaske kike?
Wallahi da gaske ne. To ya kuka gani? Ni dai na ce mata sun dace.
Muradina fushin zance ruwan soya kwaranya ruhina. Muradina, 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 muradina.
Dama na gaya miki abin da zai faru. Kika ƙi. To amma me na damun kanki? Bacin shi ne yake son ki ba ke kike son shi ba.
Da haka lamarin yake, me zai dame ni? Amma me yasa nake jin zafi a cikin zuciyata? Ba ma iyakacin zuciyata ba har da cikin raina.
Lallai hakan yana nuna alamar kamuwa kika yi. Kuma komai ya faru ke kika ja. Ɗa mai wuyan da nake gaya miki shine yanzu ya faru.
Jiyan da kika misalta ya wuce haka.
Ni fa idan ko da wasu aka tuna mu maganar Salamatu wallahi sai na wannan shege yarinyar mai kashi ɗaya.
Ne da ita.
Salamatu.
Ai akwai ƙarfi.
Kamar doki.
Ai daga gidanku nake. Aka ce mun kin taho nan kin zo ɗiban ruwa, shi ne ce ba zan zauna ba sai na zo na ganki. San fa idan ban ganki ba babu kwanciyar hankali.
Allah sarki, ni ma kaga wannan shine muradi na.
Ai wato Rumaisa, jiya yadda na ga rana haka na ga dare. Tunani da begen ki sun addabi zuciya. Burina kawai in kasance a tare da ke.
Kawai kuna nuna mana ku masoya ne. Amma ba za ku burge ba sai mun gan ku a ranar aure, kuma nan ba da daɗewa ba.
A'a, me yake ci na baka na zuba? Ai ko yanzu ya ci a shirye yake, zan aje komai sha gidansa.
Ah, zan yi so a ce na samu amincewa da yarda a lokacin da nake da buƙata. Gobe ko jibi mutanen gidanmu za su zo gidanku domin neman aurenki.
Ku tsaya mu tafi tare mana.
Ku tsaya mana mu tafi tare.
Wanne ne ruwan naki a ciki?
Gashi nan na bokitin karfan nan.
Saboda Ba na so ki wahala. Ɗaukan abu mai nauyi ai ba naki ba ne ai. Je ai ba na so ki wahala ne. Ai
Mu je mu je.
Muradina fushin zance ruwan soya kwaranya ruhina. Muradina, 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 muradina. Azanci na furci na so daban yake, ina ma kawai a ce mafarki nake. Gaɓoɓi na zuciya ta ƙaiƙayi suke, idanu zubar ruwa suke sun fake. Ina so ina gudu ina ta tsallake, bayanai na sirri na aje ba mai haƙi.
Me haka kuma? Me kike so ki nuna? Damuwa ko baƙin ciki? San wannan bai dace da ke ba.
Ki bari na yi kuka, zuba hawaye na kaɗai shi da zai iya sanyaya min zuciyata. Na yi ƙoƙarin na daure amma na kasa. Wanda ke shirin faruwa da ni na Ummi?
Ya yi haka ne don ya cizguna miki ta hanyar rama abin da kika yi masa. Amma me yasa zai yi mana haka?
Ummi, Sabir bai da laifi, ni ce nake da laifi. Amma wallahi ina jin wuta tana horowa cikin zuciyata. Ban yi zaton akwai ƙaunar saka a cikin raina ba. Allah Sabi zai iya koma kan Rumaisa, to wallahi Ummi komai zai iya faruwa da ni. Na shiga uku Ummi.
Ya haƙuri. Ina zuwa.
Sabir, wai lafiya kuwa? Na ga cikin lokaci kaɗan damuwa ta bayyana a fuska.
Ba damuwa ba ce. Amma ko da ita ce dole in damu. Saboda ƙoƙarin da nake zan sa kaina a cikin wani hali.
Ban gane sa kanka a cikin wani hali.
Soyayya mana. Saboda tunanin yaya muradina za ta kasance a cikin wani hali take. Dole ki ce da rage yawan tunani. Saboda kin san cewa zan same ki ko ba haka ba?
Allah sarki. Me yasa kake yawan sa kanka a cikin tunani? Ba dai burinka ka same ni ba, to ai na ga ka riga ka same ni. To me ne sauran tunanin kuma da kake yi? Lafiya, Ummi?
Wannan mutumin duk ya san me yake faruwa.
Ni kuma me ya faru?
Kana nufin ka ce baka san abin da kai ba? To ka sani wannan abin ma da kai ɗauka haƙƙi ne. Kuma kai idan zuciyarka za ta jure ɗauka ba kamar zuciyar mace ba. Ba kai na ka dasa mata son ka ba, hanyar makaranta, hanyar kasuwa, kai amfani da motsinka, kallo da ido ka cusa mata son ka, sai daga baya ta kamu da son ka, sannan ka zo ka ce ba ka son ta.
Daman ba dan ni kake tsayuwa ba, dan Hassana kake tsayawa?
Gaskiya da gaske ita nake so. Amma bata bani haɗin kai ba shi yasa nake amfani da ke.
Ashe ba sona kake ba, kana amfani da ni ne don ka ja hankalinta. Kwata-kwata ba ka sona kenan.
Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Sabir, ba na tunanin akwai wata magana da za ka iya min wanda zai shiga cikin ƙwaƙwalwata kawai ka rabu da ni.
A gare ta muradina yake jin daɗin.
Ungo ki share hawayen da ke kan fuskarki.
A gare ta muradina yake.
Ko kaɗan kyakkyawan fuska ba ta kyau da hawaye.
Na gaza ganewa furcin so ashe da wuya.
Idanuna sun kasa jure ƙanshin mutuwan da kama. Amma komai ya same ni ba laifinka ba ne, ni na jawo kaina.
Ki ɗauka na yi hakan ne domin ƙwatar kai. Ko kaɗan ban taɓa son wata ƴa mace kamar ki ba. Kuma na tabbata da ban same ki ba, ba na tunanin da yanzu ina raye.
Sanda na ga farar kwakwa kuma a baki tana zama diddiga, sai na so ne ta maula da gudanta. Ashe ita kwakwa kafin ma a fasa ta mafarinta da wuya. Da baka dagare ni ba Sabir, da ni ma kaina ba zan yi tsawon kwana a duniya ba.
Yana da kyau kafin ka samu ka yi gumi. Hakan zai sa ka san muhimmancin abu. Yanzu kwakwa an fasa ta, ruwan ciki an shanye shi, hatta da farinta an yi daga-daga da shi. Ko ba haka ba?
Mu ai kasa fasawa kwakwan muka yi. Ke kika taimaka kika fasa mana.
Wallahi wallahi kwakwan nan ba a fasa ta ba. Ke ba ma a shuka ta ba, sanda za ta fito a ci ta wallahi babu wanda ya gani, saboda haka da wuya su yi rayuwa mai daɗi.
Ni ban ma ga dalilin da yasa kike ɗaga hankalinki akan abin da bai kai ya kawo ba. Wahala da matsatsi zai sa ya rabu da ita don dole. Sannan ije ya amsa kiran magabatansa.
Ai duk hanyar da zan bi domin in cimma burina, yanda ban ji daɗi a raina ba, wallahi haka Zaruhi ita ma ba za ta ji daɗi ba.
Kai ko? Kai ko? Da tuni ina barza'u.
Ni ma ɗin ya kike tunanin zan iya rayuwa ba tare da ke ba?
Kai dai faɗi gaskiya. Dan ni zuciyata kamar ɗaki ce wacce babu komai a cikinta, amma yanzu ka cika ta. Jin ka nake a raina kamar jini da tsoka.
Duk girman ɗaki ai bai kai kogi ba. Gashi ko kogin ta cika ta yi maƙil har tana nema ta yi ambaliya. Me yake tunanin zai faru idan ta yi wannan ambaliya?
Zai ci birane ne da ƙauyuka. Ni da kai kuwa soyayyarmu misalin kamar mutum ne da inuwarsa. Kaga kuwa ai ba rabuwa.
Zuciya in ta harzuka ba wanda ke yi mata birki, kaddara ce ta riga.
Abokina fa lalle ka sami biyan buƙata. To amma fa ka sani lauje cikin naɗi.
Wane laujen a ciki?
Yanzu ya zaka da Rumaisa? Bacin ka san ka dasa mata sanka.
Yanzu fa kai kaɗai kai ne muradinta.
Ni kuma Hassana ce muradina.
Na yarda da kai. Da wanda kake so da wanda yake son ka.
Kaga wannan lissafin naka ba zai yi amfani a nan ba. Kawai kai dai tayani da addu'a. Eh.
To shikenan. Ina ma fatan nasara.
Amin.
Babu alkhairi a cikin wannan ƙawancen namu in har dai za a dinga cin dunduniyar juna.
Menene kuma na cin dunduniyar juna? Kunga, kada ku sake ku ga laifin Hassana, domin kuwa Sabir shi ya fara nuna mata soyayya.
A'a. To me yasa da bata amince ba sai da na riga na shiga dagar? Ai wannan yana nufin kishi kenan.
Ni ba kishi nake da ke ba. Kuma da son raina ni ba zan yi soyayya da kowa ba. Amma tunda na kama da son sa kuma shine sila, ya zan yi?
Sai ki rabu da shi. Haka zaki. Ki rabu da shi in kina son zaman lafiya.
Idan dai har Hassana za ta rabu da shi, to ita ma Rumaisa fa dole za ta iya rabuwa da shi.
Ni da a gani na kaman ba dacewa ba ne mu yi ta sa'in sa akan namiji ƙwaya ɗaya.
Wannan yana nufin ba ki san menene zafin soyayya ba, saboda haka soyayya ma bai kamace ki ba.
To tunda kin ce haka, zafin son ki da shi ya karɓa miki soyayyarsa. Zo mu tafi, Ummi.
Ai kuwa zai karɓa mu. Ina so ki sani cewa gatarina ba sai na ɗaga yake sara ba. Sannan wuƙana ya fi bakin bindiga zafi. Saboda haka hikima na yana cikin ƙirjina. Sannan ke ma na dawo gurinki, na ga kina neman ki kwaye mana baya ko?
Babu abin da za ku gaya mu, ni bayan gaskiya nake.
Au, gaskiyan kike so? In gaskiyan kike bi, me isa baki bi su ba, ƴan rainin hankali?
Au Allah. To a da kuma na.
A shi ɗaya ne da ita mutum.
Haka kawai mutane ba sa son gaskiya. Kada saurayinta.
Amma gaskiya Sabir baka da tausayi.
Wani yakan iya amfani da wani domin biyan buƙatarsa. Yin hakan ba laifi ba ne.
Ka san kuwa yadda so yake? An faɗa maka so wasa ne? Me yasa tun farko baka gaya min ba sai da na riga na kamu da sanka? Na riga na shiga iyaka wuya? Ai yin hakan kuskure ne.
Na yarda na miki kuskure, amma ki haƙuri ki janye tunda ba ke ce ra'ayina ba.
Da zan iya janyewa, me zai sa na yi ta haƙilo a kanka? Ba zan iya ba.
To ni kuma ba na son ki.
Ni kuma ina son ka, kuma ba daga ni ba ne, daga zuciyata ne.
To shikenan, sai ki aure ni ki ɗaure ni idan za ki iya yin hakan.
Ko da hakan ba zai yiwu ba, ina son ka sani duk wanda ya taɓa garwashi sai ya ƙona shi, kuma hanyata da gargada yake, kuma akwai duwar watsu a cikinsa.
In ta harzuka ba wanda ke yi mata birki, kaddara ce ta riga fata gona ta yi taki, in ci tare sun duki akai madadin aiki. Zuciya tana mini albishiri zan samu muradina, dole kanwar naki ma buƙatar sauƙi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina wuni, Umma?
Lafiya lau. Ba gajiya. Sai dai ban gane fuskar ba.
Rumaisa ce 'yar gidan Malam Habun Kalla.
A'a, kai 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 kai, tashi tashi. Ke ce kika girma haka? Ba shakka, ina baba taki?
Tana nan lafiya, daman ni ma na zo ne in gaishe ki saboda ta faɗa min cewa da mai gidan nan da mahaifina aminan juna ne.
Tabbas.
To amma me yasa bayan rasuwarsu kuka daina zumunci?
Gaskiya kam haka ne. Sharrin shaiɗan ne ya saka mana tsoron talauci a cikin zuciya. Muka zubar da zumunci da kula juna da aminci da mutuntaka irin na mutanen da da aka saba yi.
Allah sarki, ai dalilin zumuncinsu ne na ji ina ƙaunar ku, kuma ni kuma na muku alƙawarin cewa zan ɗaura daga inda aka tsaya, kuma ni ma ina son ki ɗauke ni tamkar yadda kika haifa.
Me zai hana? In Allah ya so ya yarda daga yanzu kan an koma kamar da. Insha Allah, kuma ni ma ina ƙaunar ki kuma kin zama ƴar tawa.
To, in dai har da gaske kin yarda da abin da na faɗa, to ki bani tsintsiyan nan in taya ki shara.
A tsintsiya?
Ai dai ki bani in taya ki.
A gare ta muradina yake, jin daɗin duniya na gaza ganewa, furcin so ashe da wuya yake. Muradina, muradina.
'Ya'yana, mutane sun daɗe suna zargina. Kuma suna min zargi akan kuma suna zargina akan cewa tunda mahaifiyarku ta rasu ban yi aure ba. Amma yanzu zargin ya tashi daga kaina ya dawo kanku. Suna zargina akan cewa ni ban yi aure ba, sannan kuma ban yi muku aure ba. Saboda haka yanzu ku za ku fidda ni daga cikin wannan zargin da mutane suke min, kar ku bani kunya. Amma idan ba ku sami mazajen auren ba, to ni zan nemi muku.
Kawu, ni sai dai a ɗan ƙara yi min haƙuri kaɗan, amma Hassana ita ta samu.
A to, na yi farin ciki, ana yi murna ƙwarai da gaske. To, wane ne kuma a ina yake, Hassana?
A gangare yake, ɗan gidan Malam Ubaidu, Dillali wanda ya rasu.
Ɗan gidan Malam Ubaidu Dillali marigayi. Tabbas na san shi. Amma Hassana, zan so a ce kin nemi ɗan gidan mutunci, wanda ba za a yi miki gori da komai a kansa ba. Ina ganin wannan magana ta wannan yaro ki batta.
Kawu, Hassana da Sabir sun shaƙu da junansu. Kuma menene aibinsa?
Malam Ubaidu Dillali ya taɓa siyar da gidan marayu, sannan kuma ya siyar da filayen da ba nasa ba. Ya samu mummunan tabo a idon mutane a cikin wannan ƙauyen. Ya zama wararren gida, gidan da ba za a iya yarda a haɗa wata alaƙa da shi ba. Saboda haka ba na ganin akwai daidai a cikin wannan al'amarin wanda kowa yake gudun irin wannan gidan. Sannan kuma in ɗauki ‘yata ni in kai wannan gidan. Hassana, wannan maganar ki batta kawai.
Kai ne muradina, haske na ƙalbina, bugu a zucina, auren ka guna shi ne muradina.
Kada ki canza komai wuya. Domin wannan hanyar mai ɓullewa ce.
Kuma hanya ce ɗoɗar, babu shakka burina zai cika.
Kin taɓa haɗuwa da shi a gidan?
Ai wannan ba shine tsari na ba. Na fi son sai na bari na gama shiga cikin zuciyarta tukuna.
Wannan salo ne na nasara.
Ba salon nasara ba ne ki ringa nuna ɓacin ranki a fili. Yanda za mu ɓullo da lamarin shine dabara.
Ko da ba na so na ɓoye damuwata, hakan ba zai samu ba. Ta yaya zan jure tafiya akan wata ƙafata babu takalmi? Gwara ma a ci an sare wani gaba a jikina da jin wannan magana tasa.
Kinga, ki kwantar da hankalinki. Bana so kina yawan nuna yawan ɓacin ranki, saboda kin ga kina da matsala. Mu bi abin a hankali. Kuma don Allah, kar ki gaya Sabir abin da kawu ya faɗa, kin ji?
Don me yasa ba zan gaya masa ba?
Saboda in kika masa hakan cin fuska ne. Kin ga ya zama duka biyu kenan. Gwara abin ya zama guda ɗaya ta inda za mu ɓullo wa lamarin. Ki yadda da ni. To mu je gida mu ɗora abin.
Umma, miyan ya yi kuma ruwan ma ya tafasa. Sai a zuba shinkafa ko?
To Rumaisa, gashi. Allah shi albarka. Kan mahaifi.
Amin amin.
Allah saka da alheri. Na gode Rumaisa.
A Gare ta muradina yake, jin daɗin duniya na gaza ganewa, farcin so ashe da wuya.
Umma, wace ce wannan?
Rumaisa ke na yarinyar kirki. Kullum sai ta zo ta taya ni aikace-aikace a cikin gidan nan.
To amma Umma, ke ce kika ce ta zo ta ringa taya ki aikin ku kuwa?
Don kanta take zuwa. Ba sai na kirawo ta ba, albarkacin dangantakar mahaifanku da suka yi a da. Shi ne yarinya take zuwa take yi min wannan hidimar.
Fushin zance ruwan soya kwaran ya ruhi.
Sani yayana, na san maybe da yunwa ka dawo ko? To nan ba da jimawa ba za a sauke abinci.
Kaga ita ce ta yi abincin da ka ci shi jiya kana ta santi, don haka sai kai mata godiya.
Mun gode, kin ji?
Yawwa.
Gaskiya tsoro ya kama ni, kuma na ci gabana yana faɗuwa.
Amma me zai sa gaban ke faɗi bayan kin san cewa kin mallaki zuciyata?
Ni na san halinta. Na san cewa wallahi ba saboda Allah take zuwa take taimaka mata ba. Akwai manufa.
Na san da hakan, to amma kuma ba za ta taɓa yin nasara akan hakan ba.
A'a, ni dai kuka hana ta zuwa gidan. Saboda idan ta ci gaba da zuwa, za ta mallaki zuciyar mahaifiyarka. Ita kuma ta ga babu wacce ta dace ka aura an ba ita ba.
Abin da kike tunani ba zai taɓa faruwa ba. Saboda ita kanta mahaifiyata ta san cewa ke ce muradina. Babu yadda za a yi ta juya min baya. Ba ki san yadda nake son ki ba ne. Ba na tunanin zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Daga lokacin da na rasa ki, to na tabbata na rasa rayuwata ni ma.
Ina ganin wannan magana ta wannan yaro ki batta.
Kawu, Hassana da Sabir sun shaƙu da junansu. Kuma menene aibinsa?
Malam Ubaidu Dillali ya taɓa siyar da gidan marayu. Sannan kuma ya siyar da filayen da ba nasa ba.
Me yake faruwa?
Wallahi Sabir, ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Kuma ka rubuta ka ajiye. Kai ne mutumi na farko a zuciyata. Kuma kai ne zaka zama na ƙarshe.
Ki ɗauka ma baki san shi ba, kuma baki taɓa ganin sa ba. Yaushe ne ina magana kina yi min magiya?
Duk abin da ka ce mun na yi kawo, zan yi, amma don Allah a mun alfarma.
Yi min shiru. Wannan shi yake nuna dole sai na je na same shi na ji wasu kunya.
Jin daɗin duniya.
A'a, sannu da zuwa.
Yawa, sannu.
Ya baka shimfiɗa tabarma fa? Bari a shimfiɗa.
A bashi bashi.
Sannu da zuwa.
Yawa, sannu.
Yawa.
Dama zuwa ne in gaya miki. Yaron wajenki kai sake zuwa wajen yata.
Me ya faru? Wani abu ya maka?
Ko ma dai bai mun komai ba. Na ce masa, na ce kar isa ki zuwa wajen yata.
Shikenan, zan faɗa mishi. Ba zai sake zuwa ba. Tunda dai a cikin garin nan ai ba zai rasa wacce zai aura ba kawo.
Kin ga me waina ba zuwa ne ki gaya mun magana ba.
Menene abun magana kawo? Yarinya ce kace kar ta kai ƙara zuwa gurinta. Na ce maka zan gaya mishi kuma zai samu wacce ta fita.
Ai tsaya ki. Babu mutumin da zai yarda ya bashi yarsa a ƙauyen nan ya aura.
Lallai kawo. To idan an tashi bashi ba sai ka je ka hana ba?
Ba zan hana ba. Amma abun kunyar da ubansa yi a cikin wannan ƙauyen shi zai sa babu wanda zai yarda ya ɗauki yarsa ya bashi shawara.
Ji mana kawo. Duk wanda ka gani da guntun kashi a gindinsa. Kada ka sake ka ce za ka zo har cikin gidana ka ci min mutunci. Maganar ‘yarka ce, ba zai ƙara kula ta ba, me zai ma da ita, in ban da ma sha'ani irin na ɗan yau. Shi yasa na gani ai gashi nan babu wata mata da ta shinshina ka da zummar tana son ka aure ta.
To ya kyau, shi yasa na gama yanzu ke ma kina da auren. To amma bari in gaya miki. Idan na sake ganin sa a ƙofar gidana, duk abin da ne masa shi ya siya.
Ba zai sake zuwa ba. Shi yasa ai ba shakka.
Lallai wannan Allah iyaye wannan tsufan naka mara mutunci. Zaka zo har cikin gida ka ce zaka ci min mutunci. To baka isa ba. Me za a yi ma da wannan 'yar taka? Kuma ba zai ƙara kula ta ba. In za ta rasa miji sai dai ta mutu ba mijin.
Kuma me yake faruwa?
Kawu ne ya zo ya ci min mutunci har gida akan ka rabu da yashi. Don haka ina sanar da kai kar ka ƙara kula mishi ya.
To amma me yasa kawu zai haka? To ko dai an gaya mishi wani magana ne a kaina?
To koma dai menene? Ni dai na faɗa maka kawai. Ka raba mai da ya.
Muradina fushin zance ruwan soya kwaranyar ruhina. Muradina.
Dan Allah ka ba ta haƙuri kuma ka gafarce ni. Amma me yasa kawu zai min haka? Me yasa mahaifiyarka ai mahaifiyata ce. Tun da ta haife ka ai ta game min komai.
Ina so ki daina wannan kukan. So nake ki gaya min dalilin da yasa kawu baya son soyayyar da ke tsakanin da ke.
Ni ma ban sani ba. Amma wallahi ka kaddara idan ba mutuwa ba, ba abin da zai raba ni da kai.
Jikina yana bani akwai wani makircin da aka yi. Idan ba haka ba, wane laifi na yi wa kawu? Akan me yasa baya son soyayyar da ke tsakanin da ke? Na so ki daina wannan kukan. Saboda wannan kukan da kike yana sa zuciya na ya zafi. Yana sa jikina ya mutu.
Dole ne na yi kuka. Banda nake gudu shi zai faru. Shi kenan Rumaisa ta samu dama.
Wa ya gaya miki cewa za mu rabu? Babu abin da zai raba ni da ke. Ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba.
Don Allah Sabir, kar ka rabu da ni. Wallahi ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Ban san wani irin so nake maka ba.
Ke zuciyata ne. Ke ce rayuwana. Wallahi ina son ki da gaske. Amma ina so ki daina wannan kukan da kike yi.
Ni na fito na fito a san ka ni na mato, na zo ina koto, na kwankwaɗi ƙaunar kamar adina. Raina yana marare, ya sahibi na gari, na so ka min uzuri, daure ka ban ƙaunar kamar adina.
Kunya ki daina ta, ƙauna ki furta ta, soyayya nuna ta, jini da hanta ke ce